Alaƙar mu ta biya, ba a raba mu da juna.
Fansa, fansa.
Abubuwa da yawa suna faruwa marasa kyau domin samun kyakkyawan sakamako a gaba.
A ba mu kalilan, Ubangiji ya mai da kasira.
Malam, idan takamanka ka tsufa, akwai tsofaffi irin ka da yawa da suke ɗaukar nauyin mutane.
Ina roƙon Allah ya ƙara wa jinyar ka tsanani, ta yadda babu asibitin da za su iya maka magani. Allah ya jefa ka a cikin masifa da bala'i, na ka kwanciyar hankali.
Ya za ki zo ki rinƙa nema wa bawan Allah bala'i da masifa?
Na haɗu da wani da na ji zuciyata ta kwanta da shi, sai dai samunsa zai iya min wahala.
Wannan zuciyar tawa babu komai a cikinta sai ɗaukar fansan mahaifina. Ba ni da lokacin wata soyayya.
Fansa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wai kina nufin har yanzu baki shirya ba? Ya na ga kin kura mana ido.
Ba dole in kura muku ido ba, wannan gwalagwalan fa, saboda ni ban taba ganin ku da su ba.
Ah, ba hakin ban dariya.
To ai ba maganan dariya ba ne. Inda kuka samu su za ku faɗa min, saboda na san sai mun fita ƙasashen waje muke ganin irin su.
Wai kina nufin ki ce baki san Hafsat Jewel Integrated Limited ba?
A wani ƙasa yake?
A Wuse Market, duk wani nau'in gwalagwalai da kike nema a duniya, in kika je shagon su zaki samu.
Za ku iya samun mu a shagunanmu da suke GSA A8 da A9 a Wuse Market Abuja. Za ku iya samun 18 karat gold da 21 karat gold.
Ko Block 5, shop number 51, Wuse Market Abuja. A nan ma za ku iya samun gwalagwalan ku kamar irin su 18 karat gold da kuma 21 karat gold.
Haka zalika shop GSA A1 da A2 da ke Wuse Market. A nan ma za ku iya samun gwalagwalai 18 karat da 21 karat.
Sai kuma shop GSA A7 da yake Wuse Market a garin Abuja. Nan ma za ku iya samun gwalagwalan ku kala-kala, 18 karat da 21 karat.
Sai kuma babban shagonmu da yake GSA B1 da B2 a nan Wuse Market da yake garin Abuja. Za ku iya samun 18 karat gold da kuma 22 karat gold.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Lambobin waya kuma? To delivery suke ko kuma me?
A'a, wa'annan lambobin customer care ɗin su ne. A nan za ki iya samun su don tambayoyi ko kuma ƙarin bayani.
Lallai Hafsat Jewel Integrated Services Limited da ke da shaguna a Wuse Market Abuja shine sahihin guri da za ku nemi gwalagwalai na ƙwarai.
Wai kun kammala aikin da na sa ku?
Eh, mun gama.
Mun gama.
To sai ku turo min ta email kenan ko kuma ta WhatsApp ko?
A'a, ga nawa ni na sa a flash drive.
Ni kuma ga na saka shi a memory card.
Flash drive da kuma memory?
Eh, wannan shine First Eagle memory card, yana ɗaukar kowane irin abu kama daga document, videos, waƙoƙi da sauransu.
Haka zalika First Eagle flash drive yana da inganci ƙwarai da gaske. Akwai flash drive na OTG na na'urar kwamfuta da Android da kuma na Type-C da iPhone.
A yayin da First Eagle memory card ke da waranti na shekara 5.
Shi kuma First Eagle flash drive yake da na shekara 2.
Sannan duka su biyu suna da antivirus, First Eagle flash drive da kuma memory card.
Har yanzu baka ce komai dangane da kayan ɗakin da ka ce za a siyo ba.
Karki da ba abun damuwa bane, saboda za mu kewaya wajajen sai da furnitures sai mu duba wanda ya dace.
Me zai sa ku zagaye bayan ga inda za ku je ku kashe kwarkwata idon ku, ku zaɓi abin da ranku yake so?
A ina kenan?
Bento Furniture.
Life is
A Bento Furniture za ku iya samun kowane irin kayayyakin ɗaki da amarya take buƙata don yin adon ɗaki irin na zamani. Bugu da ƙari, akwai wata garaɓasa mai suna Ango da Amarya wadda kamfanin Vento suka fara. Duk ango da amarya da suka zo suka sayayya kayan adon ɗakin su a Vento Furniture, akwai kyauta ta musamman wadda Vento Furniture ta tanadar musu.
Allah amarya.
Mu ma Vento Furniture za mu je mu yi sayayya kayan ɗaki don mu more wannan garaɓasa.
Kwarai kuwa ango, na goyi da bayanka.
Yawwa, Vento Furniture. Ina angwaye da amare, ku garzaya Vento Furniture domin samun wannan garaɓasar kar ta wuce ku.
Za ku iya ziyartar rassanmu a wurare kamar haka: shago mai lamba L32 33 Jabi Lake Mall, babban birnin tarayya Abuja, lamba 79 Allen Avenue, Ikeja, jihar Lagos, lamba 25 Glover Road, Ikoyi, jihar Lagos, lamba 7A Titina Zikwe, Port Harcourt, jihar Rivers. Ko ku shiga shafinmu na yanar gizo www.bentofurniture.com.
Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Sakamakon DNA test ɗin nan da aka yi ya tabbatar da cewa Jamilu ɗanka ne.
Jamilu.
Am Daddy.
Congratulations and welcome to the family.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Bana mamakin samun irin wannan sakamakon daga gurin mutumin da na kyautatawa.
Sakamakon da aka samu shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Kada ku aikata laifin da zai hana ku kwanciyar kabari.
An kawo tsohuwar mata Alhaji, yanzu haka tana asibiti.
Wata sabuwa in ji ɗan caca.
Yanzu ya zami kenan tunda wannan tarkon da muka kafa Audu Luluwa bai kama shi ba.
So ne ya wulaƙanta ya kaskanta. Ai kuwa har duniya ta naɗe Abdullahi ba zai walakanta ba. Ai hakkinmu muke nema, ko sai a hana mu nema hakkinmu. Ba ku da lokaci sai ranar bikin ɗana.
Wannan shine ɗan uwana Jamilu. Jamilu, wannan shine babban amini na Khalid, ga kuma amaryar da zai aura na.
Dan ka kai kuɗin auren ta ai ba sayan ta kai ba. Sannan yana da kyau shi ɗan adam ka bashi uzuri domin ka ji dalilin ta na aikata ka kafin ka yanke mata hukunci.
Wato gaskiya idan kana wannan maganar yana nuna min a cikin magabatanta babu wanda zai iya tsawatar mata.
What?
Hisham.
Dakata Samira.
Na ji daɗi sosai da muka fahimci juna. Yanzu matsalar kawai ta yaya za mu shawo kan abu.
Anisa fa ba wata matsala ba ce, bai kamata mu tada hankalinmu a kanta.
Amma abin da nake so ka sani shine dole sai an yi hankali da ita saboda Anisa kamar kububuwa take.
Ko mecece ita, ni Audu Luluwa daidai nake da ita.
Ki a hankali. Sannan kuma ki san irin kalman da za ki rinka furtawa kanwata da bakonta.
Oh, saboda ita ce shafaffiyar mai ko?
Ko kaɗan, amma ki sani she deserves some respect.
My brother equally deserves some respect. He didn't expect such from her.
Ki gaya mishi ya kama kansa kuma ya ƙyale su.
To ai ko baka faɗa ba na san ya ƙyale su. Ke kuma ki sani sharri ɗan aike ne.
Me kike nufi da haka?
Ka ƙyale ta, je ki, je ki maza.
Kaga irin abubuwan da muke fama da su ko?
Na gani.
Dan Allah ka riƙe ama.
Insha Allah ba za a ji kunya ba. Ummi, zan koma gida.
To shikenan sai mun yi waya.
Yanzu dai mun cimma matsaya kenan.
Babu wani sauran tararrabi.
Sai fatan nasara.
Dama mu masu nasara ne.
Allah ya ƙara mana.
Amin summa amin.
Zan koma.
Sauka lafiya.
Ba da.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin ya rabbi.
Anisa. Anisa. You are in trouble.
Wallahi Atina yarinya ce mai kirki. Ba ki ga yadda take ɗawainiya da ni ba.
Ai haka Atina take, akwai ta da saurin sabo. Ga ta da ƙoƙari wajen duk abin da aka sata, ta ga ta gabatar da shi akan lokaci.
Allah sarki. Wai na baƙo kuwa?
Ko kuma?
Jamilu mana.
Au, Jamilu ne baƙo? Mutum yaushe Jamilu ya zama ɗan gari? A Jamilu ai ya zama ɗan gida.
Ƙwarai kuwa, da yanzu haka ma suna can tare da yayi Namir sun je sayayya.
To, ki ce an zama 'yan gari kenan.
A an zama 'yan gari. Musamman Namir kin san shi da son mutane. Musamman kuma da ya ji cewa ɗan uwansa ne na jini.
Allah sarki. Ubangiji Allah haɗa kansu.
Amin.
Wani ina Hauwa ne?
Mu ƙulla gaskiya mu zamo masu juriya, ga alaƙar mu ba za ta zama baya baya
Za ka shiga ba?
Ah, ina sauri ne, zan je office.
Ok, to shikenan, na gode ko.
Ba.
Kariya ko wani hali yana nan baya gajiya. Kun ga alaƙa gina ta sai an haɗa bai ɗaya, domin cikin takwai masu tayar da hayaniya. Marasa haƙuri a kan lamarin duniya. Su ba su so su ji an ce ga mai gaskiya. Alaƙa, alaƙa, alaƙa. Ni da ku dukan mu ai mun zama 'yan uwa. Kun ga alaƙar mu ba ranar rabuwa. Mun zama tsintsiya maɗaurin ki guri ɗaya. Mu haɗa kai don mu kore duka damuwa. Gabas da yamma, kudu har da arewar gida. Na sani Rabbana zai.
Amma baka jin ya kamata a ce an ba mu dama a matsayinmu na magabata mu tattauna kafin ka yi wannan hukuncin?
Kawu, babu abin da ya rage na mutunci tsakanina da wannan yarinya ko abin da ya shafi gidansu.
Saboda me za ka faɗa haka?
Kawu, ta fifita wani a kaina, kuma kakarta ta goyi bayanta. Yayanta ma ya goyi bayanta kuma.
Dakata. Amma shi mahaifinta ya ce wani abu a kai?
Ni bana tunanin ko da mahaifinta ya ce wani abu zai yi amfani.
Saboda me?
Gaskiya kawu, ba zan iya auren macen da za ta ringa ji a ranta tilasta mata ne akai ba. Saboda hakan yana daga cikin abin da ke ɓata zamantakewar aure.
Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
An kai da baka da aiki.
Barkan kai dage.
Na kammala dukkan ayyukan da ka sani.
That's good. Ina Hafi sunan shigo?
Da zan shigo na gan shi yanzu.
Ka ce su shigo shi da Ɗairu.
An gama, ranka ya daɗe.
Mu ƙulla gaskiya mu zamo masu juriya. Kun ga alaƙar mu ba za ta zamo baya baya ba. Alaƙa, alaƙa.
An tawa, an tawa.
Sani.
Lafiya dai kuwa?
Lafiya kalau, ka ji ni shiru ko? To ba shiru ka ji ba. Kana ji? Wasan ne ya canja salo, amma babu abin da aka fasa. Ka san abin da ake cewa kwanciyan mage mai ɗaukar rai? To shi nake musu a gidan nan. Kakka damu.
Allah ya sa mu ji alheri, Hajiya.
Insha Allahu alkhairi zaka ji. Zaka ji yanda wasan ta kaya.
A fito lafiya.
Zan kira ka.
Domin cikin takwai masu tayar da hayaniya. Marasa haƙuri a kan lamarin duniya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yaya? Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Yaya. Yaya, dan Allah ka yi haƙuri abin da na maka, ka yafe mun dan Allah.
Shikenan, tashi ki zauna.
Yaya, ban cancanci in tashi in zauna a kan kujera ba. Yaya, duba da laifin da na maka, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mun.
Na ji, ni na ce ki tashi ki zauna. Zauna.
Na gode.
Abin da ake so a rayuwa shine idan mutum ya gane kuskurensa ya yi ladama, to sai a yafe masa.
Na gode, yaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya.
Lafiya.
Wannan shine ɗanmu na wajen Naja da muka haifa.
Alhaji, wannan dama kun aihu da Naja ne?
Labari ne mai tsayin gaske.
Lalle wannan abu da abin al'ajabi yake yaya.
San da shigo wannan.
Yauwa, san Samira, fita zaki ne?
Eh wallahi fita zan yi, uzuri ne dan kama ni kaɗan.
Da kuma na so mu ɗan yi mijin da ke akan saƙon da gwamnatin nan ta aiko mana ko?
Hisham yana nan, sai ku tattauna da shi.
Da dai zaki bani ko da minti 2 ne, sai mu samu tattauna da ni da ke da Hisham ɗin ko?
Ka bar ta kawai ta tafi. Da abin da ya kamata mu tattauna, ni da kai za mu iya tattauna.
Yanzu me muke jira kenan?
Yusuf muke jira.
Kamar yaya kuma muke jira?
Magana auren shi mana.
To ai magana auren shi ba zai hana mu mu yi abin da muke son mu yi ba.
Amma fa gaskiya maganar nan ta raba mishi hankalin shi gida biyu.
Sai yanzu me kike son ne, Halisa?
Ni ina ga kawai mu jira a gama bikin sai mu ci gaba da shirye-shiryen project ɗin tunda Anisa Salanta mu suke jira.
Ai kawai mu ci gaba da shirye-shiryen.
Me kuka shirya ko kuma muka tanada wanda za mu gabatar a taron nan da za mu je?
Ina ganin kamar mu je mu ji me suke tafe da shi tukunna.
Kai kuma Hafiz fa, me kake tunani?
Ranka ya daɗe, ai ba yau kamfanin nan ya fara ansar kwangila wajen gwamnati ba.
Haka ne.
Amma na san dole akwai mutanen cikin gida. Me zai hana mu tuntuɓi ɗaya daga cikin mu ji dalilin da yasa za a yi taron?
Ka zo da magana mai ma'ana gaskiya.
Amma ranka ya daɗe, baka ganin kamar za su yi mana kallon masu rauni, kamar ba mu yarda da aikinmu ba?
Ana yarda da mutum ne bayan ya kammala aikin shi. Hanyoyin da ka bi kammala aikinka ba damuwar kowa ba ce.
Mu ƙulla gaskiya mu zamo masu juriya, kun ga alaƙar mu.
Wato bayan kai ruwa rana da aka yi, aka je asibiti, asibiti suka tabbatar cewa jini na ne.
Ikon Allah, ka ji wani abun al'ajabi?
Jamilu, wannan kanwata ce, ana kiranta da suna Hauwa, amma a gidan nan Anti Hauwa muke kiranta. Wannan sunan shi Jamilu.
Ina yini Anti Hauwa?
Lafiya ƙalau Jamilu. Ya aka ji da wahala kuma?
An sha wahala Anti Hauwa. Ba ɗan kaɗan ba, sai dai juriya.
La sarki, to Allah ya yi.
Amin.
Ai ƙarshen ya zo.
Alhaji, dama zan fita ne.
To, zauna minti 2. Da Allah in ka fita, ban da fitina ko tsokana. Gidan nan ya daɗe da mutuncinsa da tarihinsa a gari. Ana ganin gidan nan da girma da daraja. Don haka da Allah a yi biyayya kuma sunan gidan ya bayyana a fuskarka. Ka je, Allah ya kiyaye.
Insha Allah.
A dawo lafiya.
Amin.
Sannu Jamilu, a huta ko? Yawwa.
Ke kuma wani irin sakin baki ne ya aka ji da wahala? Ke yaushe za ki dinga gyara harshen ki ne?
Yaya, ai haƙuri, mantawa na yi. Ai haƙuri yaya. Inda ina ƙara baka haƙuri.
Kuma ya wuce, sai dai abu ɗaya da nake umartar ki da shi.
To yaya, wani abu ne haka?
Ina son ki tashi da ƙafafuwanki ki je gidan Alhaji Zubairu ki ba shi haƙuri bisa abin da kika bar.
Amma abin da za mu tattauna dole ana buƙatar shawarar mace.
Duk abin da mace ya kamata ta yi, na tabbatar da cewa Ummi za ta iya yi.
Amma Ummi ba account department take ba?
Oga Namir, ya kamata a bar Ummi ta jaraba. Wataƙila hakan zai sa ta burge Hisham.
Zan iya duk abin da ake tunanin ba zan iya ba, wani ma yi rawa barantana ɗan makaɗi?
'Yar makaɗa. To ai za ki iya jarabawa, ga fili ga mai doki.
Kai, ku dakata, kun ji ko? Wai me yake faruwa ne? Ku same ni a ofis gaba ɗayan ku.
Amma yanzu dai Yusuf, ya kamata ka bari mu je mu jarraba mu gani.
Gaskiya a halin da ake ciki bana tunanin yarinyar nan za ta saurari wani.
Yusuf, mu mata ne, akwai sigar da za mu iya biyo mata tunda 'yar uwarmu ce mace.
Ku mata ne, amma bana tunanin kusancin da ƙanwata take da shi da ita kuna da shi.
Samira ta mata magana ne?
Samira ta yi mata magana, har ta kai ga sun yi cacar baki tsakaninsu.
Lallai abin ya girmama.
Ai abin ya girmama sosai, inda har Hisham ma ya sa baki a magana.
Hisham?
Ƙwarai kuwa. Na je kawai na samu magabata na na ce masu na haƙura.
Lallai maganan ta lallace. Mu dai sai dai mu taya ku da addu'a.
Ranka ya daɗe, ai yadda ka ce haka za a yi.
Ranka ya daɗe kuma?
Ƙwarai kuwa, ai dole ne a ce da ɗan masu gida ranka ya daɗe.
Kaga, ni ba sai ka ba wannan girman ba, saboda ka taimake ni lokacin da na zo gidan nan.
Duk da haka, ai dole ne a ce da mijin iya baba.
Yanzu abin da nake so da kai, ina son ka sake jiki da ni.
Zan jarraba.
Akwai abin da nake son ka mun yanzu.
Ai wannan tsare-tsaren ina ga wasu mun ƙara wani abu.
I know, right? Ai shikenan, tunda yanzu mun riga mun kammala shirye-shiryen komai da komai. Eh, Allah ya kai mu lokacin. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku da rana.
Yawa, barka. Mun kammala shirye-shiryen tafiyar mu zuwa gurin event ɗin da gwamnati zai turo mana da shi. So Shamsu is going to brief you about it.
Kamar yaya kenan?
Mun fitar da tsare-tsaren yadda za mu tafi gurin event ɗin ne.
An gama tsare-tsare babu ni?
Haba Ibrahim. Lokacin da za mu fara, I just basically told you kan cewa we tried reaching out. I called. Na kira intercom ɗinka ban samu ba. I called you on a normal phone ban samu ba.
Okay, an neme ni bana nan. Agreed. Yanzu gani.
You know what? You guys can leave dan Allah. Hmm? I need to speak with him.
Hauwa, ba ina gaya miki wannan maganar don ƙasƙanci ko tozarci ba. Ina gaya miki ne don ki gyara.
Yaya, na san ban kyauta ba. Abin da na yi na yi nadama, amma insha Allahu zan gyara.
Alhamdulillah. Abu na biyu, ina so ki yake duba na ja a asibiti.
Shikenan. Zan je in duba ta in Allah ya yarda.
Ko zan iya sanin me yake faruwa? Tambayar ku fa nake yi kuma kowa ya kasa bani amsa.
Ba fa wani abu ne ba, kawai dan na ce ba zan auri yayanta Yusuf ba, duk shi ya haɗa wannan bala'in.
Ai ba dakatar da auren naku shine matsala ba, don babu wanda ya isa ya saki sai kin aure shi.
Menene dalilin in ba shi ba?
Sigar da ta fito da shi shine matsala.
Kamar ya kenan?
Amfani da wani saurayin don wulaƙanta yayana.
Kina ina yake wulaƙanta ne ke ɗaga min hankali? Kina ina? Ina kike?
Ke, wai dan Allah shi wannan yayan naki gwamna ne shi ko shugaban ƙasa ko basaraki ko kuma wani hamshaƙin mai kuɗi da kike so a riƙa bashi girma na musamman?
Ko ɗaya. Amma ya ɗan adam ne shi, kuma ya cancanci a girmama shi.
Tunda baya ɗaya daga cikin waɗanda na lissafa, wallahi sai na tattaka shi.
Yanzu dai Yusuf, da ka daure zuwa gobe sai mu san yadda za mu kullo a al'amarin.
Amma dai kan da hakan zai yiwu da ya fi. Sai dai fa anti, kin ji ce har magabata sun shiga ciki.
Haka ne, bari mu je abin da zai ce.
Ai gaskiya abin da nake ganin zai fi alkhairi kawai a ban magana, kawai mu ci gaba da ayyukanmu.
To tunda abin ya zama haka, mu dai sai dai mu taya ku da addu'a.
Ƙwarai kuwa, tunda addu'a ya fi komai.
Kai ma ya kamata ka je ka huta ko? Da alamar stress ya haka yawa.
Haka ne kam.
Mu ma muna da wajen zuwa, za mu je unguwa.
To ba damuwa Hajiya, sai da safe, sai an jima.
Yawa, sai an jima.
To yaya, zan koma gida.
Wani gida? Duk nan ba wanda ya san da kike zuwa.
A gidan ƙawata nake yaya.
Ƙawa da mutuncinki da darajarki da komai. Kin fi ƙarfin a ce kina attachment a gidan ƙawa. Wannan abin kunya ne.
Yaya, zan gyara yanzu tunda mun samu maslaha insha Allah.
Allah ya sa.
Amin.
Shikenan.
To. Bismillah. Sai an jima yaya.
Alaƙa, alaƙa.
Ya na ga mutum ya zuba wa tebur ido.
A wai baka san abin da ke sa shi sammakon zuwa gidan nan ba?
Sai kin gaya.
Z and Y Black Tea.
Ƙwarai kuwa, shi ne dalilin da ya sa nake sammakon zuwa gidan nan kullum.
Shi yasa na biyo kan ga ina kake sammakon zuwa.
Wai ni kam Khalid, me yasa ba za ka siyo Z&Y Black Tea ɗin nan ka wadata gidanka da shi ba? Kaga ka huta.
Kaga idan yayi haka, na huta da zuriyar zuwa da yake yi.
Ni ma kuma na huta da bari na da yake a gida yana sammakon zuwa na.
Yaya, ai kai ne baka sanar da ni inda zan same shi ba.
Ai abu ne mai sauƙi. Duk wani babban shago da kasuwa a faɗin ƙasar nan ana sayar da Z&Y Black Tea. Idan kuma mutum yana so ya sari, ga adireshin dilolinmu kamar haka.
A jihar Kano, Hamir Investment, Mazaf Mini Depot, Alhaji Sani Sabo Dan Koli, jihar Kaduna, Mu'afsa Integrated Service. A jihar Adamawa, AD Bashar and Sons Nigeria Limited.
Haba Khalid, sai ka ce wani zai buɗe shago?
Ai yaya, Hausawa suka ce kayan aro fa ba su ado. Shi yasa na je na mallaki nawa kecere ni tare da iyali.
Wannan kuma haka yake. Z&Y Black Tea duniya ne.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru. Ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro, kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Jallabiya a bayan ga sunan gani.
Wato ka kawo ta gurin ado. Ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani. Ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci bata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun kwastoma kiya masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne, dan na jarraba manhajar Abba Fantami Data na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin kwastoma kiya ta WhatsApp.
Albishirinku jama'a, kamfaninmu mai suna Rufada Yogurt and Drinks na gabatar da wani sabon kayanmu mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits. Wato shi wannan wani sabon kaya ne wadda yana da launi-launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Kowane ɗanɗano yana da biskit a cikinsa mai ɗanɗanon shi. Au vanilla, banana, coconut, strawberry, sweetened ko kuma chocolate. Ku garzaya ku ɗanɗana wannan sabon kayan namu, ina tabbatar muku da cewa za ku gode min daga baya.
Kaga tasirin shawarar da na baka ko?
Wallahi na gani, Dad.
Yasa aka ce yaƙi ɗan zamba ne.
Haka ne, ai da yake ka san kun fi mu gogewa a rayuwa. Kuma abin da babba ya hango, yaro ba zai taɓa iya hango shi ba.
Haka ne, ka faɗi gaskiya.
To yanzu Daddy, menene abin yi?
Yanzu ina ganin mu ba su lokaci, mu ga zuwan da dawowar. Daga nan zan gaya maka abin da ya kamata yi.
Na gode sosai, Daddy. I'm very grateful.
Don't mention. I can do anything for you.
Amma ku na ji daɗin zuwan nan naku.
Ai Umma, gani muka yi kwana 2 babu wanda ya zo ya ziyarce ki, sai dai magana da muke yi ta waya.
Haka ne, ai kun kyauta. To, yaya aka ji da aikin ofis da kuma aikin gida?
Umma, ai inda sabo an saba.
Kin manta cewa ita reno ta ce? Kuma in dai magana aikin gida ne, ai tana da abokiyar zama.
Wani irin ta samu abokiyar zama?
Lalle Samira wuyan ya isa yanka. Ina faɗa kina faɗa?
Ka bar ta kawai, dama ta samu, inda bata samu dama ba da bata yi hakan ba ai.
Ummi, ko a ofis ɗin nan ba mukamin mu ɗaya ba, balantana kice zaki buɗe baki ki magana. Kai kuma Hisham, wannan magana ai ba na ofis ba ne. Magana ne da ya shafi rayuwar mu gabaki ɗaya.
Ta ku dakata, ya isa haka. Hisham, da kai da Samira za ku je gurin taron nan gobe.
Yaya Namir, ka canza ma abokiyar tafiya, ni ba zan tafi da ita ba.
What?
Oga Namir, I am not mentally fit. Ina so a bani ɗan hutun kwanaki kafin in dawo aiki.
Ya Lamir, ka bar ni zan je ni da shi.
Are you sure?
Yes, of course.
Shi ke tun da kin ce haka. Kowa je na sallame shi.
Ai ni da na raba wata mu'amala ta da kai gaba ɗaya. Saboda tunanina ya bani kamar kamun halin ɗan duniya ne.
Haba Rabiu, ya za a yi maka?
Kai, barfa. Ɗan adam abin tsoro ne, ka ji.
Kai maka san bayan da zai yi maka. Kawai da mun ɗan shiga ruɗan ne. Bayan mun sitin shi yasa na ce bari zo mu ɗan gana ko.
Ka kyauta. Amma fa mutum na kai ma ba daga nan ba. Dan kayan nan sun fito da kai.
Na dai fito da su.
Yau fa Oga Jamilu so yake ku shiga yawo gari, ku ga gari sosai.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa.
Ai shi kenan sai mu je gaba ɗaya ko?
A'a, gaskiya ni ba zan bi ku ba. Saboda gaskiya aiki yana gida yana jira.
Ka je kada mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kawo bala.
Ya Allah, ina gajiya. Alhamdulillah.
Bismillah.
Masha Allah, alhamdulillah. Bismillah. Masha Allah.
Zan so a bani dama in sake bincike akan wannan lamarin abubuwan. So da wannan yaran mu muka haife su.
Alhaji, ina jin wannan al'amarin zai wahala ya gyaru.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannunku Alhaji.
Yawa.
Ina yini?
Hajiya yayi sande. Ba gajiya.
An dawo?
Eh, mun dawo.
Ina Khadija?
Na sauke ta gida.
Ina ganin wayannan yaran mu muka haife su kuma za mu iya tankwasa su.
Alhaji, tun da yaran nan ya nuna ba shi da ra'ayi, kawai ni ina ganin al'amarin nan a iyalai shi kawai abu sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me zai sa kawo Bala ya ɗauko 'yar shaida da ita gidan Halisa? Shi ne ban gane ba.
Ya Habiba, ki bar wannan maganan, ba na son ki damu kanki.
Dole ne in damu kaina ta ba. Ke kuma Halisa, me yasa baki gaya min ba?
Aikin san Halisa ba za ta so ta faɗa miki ba, saboda kar ta haɗa fitina.
Ai in ba ta haɗa fitina ba ko za ta cutar da kanta. Ni kuma shine abin da zai dame ni.
Don Allah ki haƙuri yaya Habiba, ki cire wannan magana a cikin zuciyanki.
Ai ni dalilin da kawo Bala ya dawo da 'yarsa gidan shine ban gane ba.
So yake yi ka ci gaba da karatu a nan.
Kamar yaya?
Kai, gaskiya yau ka ƙure. Kasancewar fa duk wani yawan abinci fa baya gagara ta.
To ai ni ma na kure kaina. Saboda ban zata abincin yana da yawa haka ba gaskiya.
Ciska kenan, matashin mai kuɗi.
Shi ko sana'ar me yake da ya zama hamshakin kuɗi?
Ito, ba wata takamaiman sana'a yake ba. Kuɗin ma gadar su da shi da wani yayansa, Audu Nunuwa.
Lalle ya caɓa.
A, yaya dai?
Gurin shi zani. Barka dai.
Barka dai.
Barka dai. Ya yake?
Alhamdulillah.
Sunana Jamilu. Dan gidan Alhaji Sale Alfindiki.
Jamilu Sale Alfindiki.
Kwarai kuwa.
Alaƙa ce daga zuciya zuwa zuciya.
Ya nemi, kana buƙatar wani abu ne?
Ke Indo? Har baki da hurumin da zaki tambayi mijina me yake buƙata.
Ya haƙuri, daman na ga kin dawo daga aiki ne a gajiye.
Ni yaushe na ce miki na dawo a gajiye, Indo? Yaushe na ce miki a gajiye nake?
A'a, Allah baki haƙuri.
To ki wuce ki koma ɗakin ki, kuma kar ki sake fitowa da wannan kayan da yake jikinki, dan nan gidan mijina ne ba gidan mijinki ba. Koma.
Salisu, an fara kishi kenan.
Amma na yi mamaki da jin wannan batun. Da jin wai akwai wani ɗan gidan Sale Alfindiki da ya tashi a wani waje.
Eh, kawai na zaɓi in zauna a gurin mahaifiyata ne bayan rabonsu da mahaifina.
Ke? Yanzu ka dawo nan kenan?
Kwarai kuwa. Ina ƙoƙarin in san mutane ne da yake ban san kowa a nan garin ba sai wannan abokin na Rabilu.
Ka san shi kenan tuntuni?
A sai bayan na dawo nan garin na san shi. Kuma da yake yana da hankali da kirki sosai gaskiya.
Ok. To ni ma kaga yanzu sai mu kulla abokantaka da kai kenan.
Ko na ji daɗi. Na samu, kaga na samu mai nuna mun gari.
Haka ne, yayi kyau shi ma. Marabilu.
Na gaisuwa Ciska.
Yawa wasan.
Alaƙar gaskiya mun zama jini ɗaya, alaƙar mu ta biya ba a raba mu da juna.
Alaƙar gaskiya mun zama jini ɗaya, alaƙar mu ta biya ba a raba mu da juna.
Gaba da gaba, kafa da kafa, da kai da jini muna tare, ruwa da
Sakamakon haka, gwamnati tana son ta tafi da tsarin abubuwanta zuwa na zamani, kamar yadda kimiyya da fasaha suka ba da dama. A sabili da haka, muke son mu samar da cibiya guda ɗaya wacce dukkan ma'aikatu za su tattara rekod ɗinta a wannan cibiyar.
Alhaji, na kwana?
An tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Da fata dai an karya.
Eh, Hajiya ta sa an kama abinci tun da safe.
To alhamdulillah.
Don Allah ina son ka ɗauke ta tankar kamar uwa.
Insha Allah. Daman ina son je asibiti in duba mama.
To ai ni na ɗauka ya wuce asibitin ma tun ɗazu.
A yanzu dai zan tafi.
To ai gwara ka tashi ka je ko? Kar ta waiga ta ga babu kowa a kusa. Wato Alhaji, ina ganin na ce me zai hana yaron nan a nema masa abun yi don kar ya saba da zaman gida.
Wannan gaskiya ne, ni ma abin da nake tunani kenan.
Hakan zai fi.
Timina, kana fa burge ni. Dan baka wasa da lokaci.
Ai ba ni kaɗai ba ma, ya kamata kowa kar ya wasa da lokaci.
Saboda me yasa kace haka?
Saboda shi lokaci fa kuɗi ne Alhaji, kana ɓata shi kuɗi ne ke wuce ka.
Lalle mutumina, ashe kai ma fitacce ne fa. Ta so nake mu je mu gaida babata.
Eh, tun jiya na so in yi maganar, ba sai na ƙyale.
Mu je kar mu ɓata lokaci ba.
Ta hanyar haka an samar da cibiya wanda kowa zai iya samun information a sauƙaƙe kuma ta lokaci guda. A yanzu mun zo ƙarshen wannan gabatarwa. Kun san an ce kulu washrabu, za a je hutu na minti 20 sannan a dawo sai mu amsa tambayoyinku.
Mu ƙulla gaskiya mu zamo masu juriya, ga alaƙar mu ba za ta zama baya baya ba. Alaƙa, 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 alaƙa. Ba a rabo idan ana hanyar gaskiya, wanda yake da hankali baya karya. Cikakken masoyi shi ke ba da kariya, ko wani hali yana nan baya gajiya. Kun ga alaƙa gina ta sai an haɗa bai ɗaya, domin cikin takwai masu tayar da hayaniya. Marasa haƙuri a kan lamarin duniya, su ba su so su ji an ce ga mai gaskiya. Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Oops. Oh, sorry.
Ah, no, bismillah, ladies first.
Are you sure? Go ahead.
Ah, no, I haka? I have to be a true gentleman.
I'm honored.
You're welcome.
Mu haɗa kai da kore duka damuwa, gabas da yamma kudu har da arewar gida. Na sani rabbana za yi garkuwa.
So menene abin da ka faɗi?
Me kake ci na bagana zuwa? Ka jira ka ga abin da zai je da mu. Bari a tashi a tare mu.
Amma ka san turarenka? Gaskiya ya ɗauki hankali na.
Kamar yadda murmushin ke ɗauki hankali na ba.
To, amma menene sunan brand ɗin?
Sunan shi Chick, mai sace zuciyar Cika.
Sai tsaya, are you trying to tell me kan cewa ka sace zuciya ta ke?
A'a, ban faɗa ba. Ke ce dai kika faɗa.
To amma ai ka san an ce masu iya magana sun ce wasan Bahaushe gaskiyarsa.
In ji masu iya magana ba, amma ki sani ba. Ba ko da yaushe yake zama gaskiya ba.
Musamman in baka san halin mai maganar ba, ka sake jiki da shi.
Alaƙa, alaƙa, alaƙa.